Sallama da kuma fatan alheri. Mai takardar yake cewa muna son a yi jan kunne ga matasa akan cacar da suke yi a waya da sunan game. Sukan saka kuɗi, wata ran su ci riba, wata ran su faɗi. Kuma wannan ba ƙaramin ruguza rayuwarsu yake yi ba, amma ba su bari. Don Allah malam, idan da hali a tara su a yi musu nasiha a kai. Na gode. A sai an tara su ba, sauti na kai musu. Sannan wannan sanannen abu ne, galibi abubuwan da muke wanda ba daidai ba, mafi yawa son rayuwa ne ke jan mu da shawarce-shawarce. Mafi yawa jahilci bai da yawa cikin mu kamar bin son rayuwar. Bin son rayuwar shi ya fi yawa. Mun ji abin da takarda ke ɗauke da ita, cewa matasan yanzu suna caca ma a waya. Eh? Suna caca ma a waya, a sa kuɗi a ci, wani lokaci kuma ba a ci. Kuma ya ce abin ma yana jawo musu hasara da yawa, ko babu hasara. Ko mutum ci ya kai kuɗi kullum, Allah ya sa yau biliyan 100 ka ci, haramun ne. Caca haramun ce. Don haka da matasan, da iyaye, da kakanni, da maza, da mata, da 'yan birni, da 'yan ƙauye, da kowa, mu a musulunci caca haramun ce. Da an ce wannan caca ne, zan aza kuɗi, wani abu zai faru a aza kuɗi, ba wai sayan abu zan yi ba, ba aiki za a yi min ba, ba kyauta zan ba da ba ko sadaka. Wani hanya zan ci kuɗin wani, wani hanya zan wani zai samu abina haramun. Kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai, ba ƙanana. Suna cikin manyan zunubai guda 70 da aka kawo a Kitabul Kaba'ir. Suna cikin manya-manyan zunubai. Musulmi ya mutu duniya bai da zunubin da yake ma Allah sai caca, Allah na sa shi ta jahannama. Babban zunubi. Layin su guda da su zina, su sata, su fashi da makami, waɗannan manyan zunubai guda 70 duk layin su guda. Haramun. Don haka mu ji tsoro, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kanmu. Duk wani abu ne kwaɗayi ne kawai na rayuwar duniya. Sai an samu, sai mutum ya samu kaza, ya sai kaza, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. Ga mutane matasa amma da burin da ko kakanninsu ba su da shi. Kafin wani ma ko mata ko bai da bai da, amma burin da an gare wani baba ne da adda mata huɗu bai ma kai shi buri. Wannan illa ce. Ba a zuwa kawai na tun mutum na da cikin ƙuriciyar shi yana matashi zai nakasa rayuwar shi. Tun zai nakasa kai. Don haka mu ji tsoron Allah, samarin mu ji tsoron Allah, mazan mu da mata, da ma waɗanda ba samari mu ji tsoron Allah. Ta kowace hanya an ka aza caca haramun ce, ba ta halatta kawai. Har da Bet Naija da ake yi duka haramun ne, caca ce, duk manyan zunubai ne. Ba daidai ba ne, ba a yi. A ce ana ƙwallo tim kaza da kaza, an aza kaza, waɗanda sun kaci ga kaza an ba su, caca ne, haramun. Ko table tennis ka je buga kai da wani, ko aza kuɗi, wanda ya yi bitin ɗin wani ya ɗauka, caca ce. Duka. Da gefen waya, da gefen akwatin TV, da gefen wannan full da ake yi ta gidan rediyo, da wadda ake ƙwallon ƙafa, da abin nan sunuka da menene, duk inda an ka aza kuɗi gashi kaza, shikenan ya zama caca. Ba a yi. Haramun ne wannan. Mun gane da abin yake sosai? Illa ce. Kaga ana han makarancin na boko haka ake, sai a zo a ɗauko koyi ko kaza, ce ga wani koyi an aza. Duk wanda sun kai kaza za su yi mitin kaza, kuma za a so kaza a aza. Caca ne, ba a yi. Haramun ne a musulunci, ba a yi wannan. Don haka mu kiyaye. Iyaye su kiyaye. Yana cikin illolin da muke ciki, sake ma yaranmu abubuwa muke yadda muka ga dama da sunan wai ni na samu arziki, don haka ɗana ba zai wahala ba yadda na wahala. Ai ba wahala kai ba, tarbiyyantar da kai ne iyayenka suka yi. Kai ka ɗauki abin wahala. Tarbiyya ce. Kai ka ga fitsarin da ake yanzu shekara 30, 40 da suka wuce ana yin ta da wuri? Ba a yi. Na'am.
Malam, kamar yanzu masu damben da na gargajiya da ake. A ce an sa mota ko kuma 500,000. Duk wanda ya na ɗaya za a bashi.
Zai ɗauka.
Wanda ya na biyu za a bashi.
Bashi kaza.
Na uku
Za a bashi kaza. Duk caca ne.
Ko kuma irin koko nan da ake ta takobi. A baka takobi kuma a baka wasu kuɗaɗe.
Eh, ga sunan.
Wanda aka kada shi kuma a bashi.
Ka ƙara da sharo. Ana yin sharo, Fulani na da sauransu. Wanda ake tikar gaba da sanda. Ehem, ce ga nage kaza. Duka caca ne, haramun ne a musulunci. Shi wannan ko ba aza komi ba, da dambe, Da kokowa da wannan sharo haramun. Ko ba aza komai ba shi haramun. Sai inda ake training ɗin mutane. Yanzu wajen training namu mun kaje mun je da za a koya muna kokowa don in iya kokowa ko da ta samu. Mun je da za a koya muna Chinese ko taekwondo ko da physical combat ko da ta faru ba makami. In mutum ya kai gigin ya tsawo zaka kausai saboda kai ka san dabarun faɗa. Ba haka ne kake shiga wuru ba. To wanga ɗaya a daidai. Shi ana yi. Amma da suna haka kawai kiɗi rigigin gigigin gigigin a ɗauka a buge haramun. Duka wasanni ne, su ne mai alheri ce wal abasu da wasanni tun a halari an gaya mana haramun ne. Mutane misali da suke yi ba ne. Da dama kuma suna da yin kawai. Ai duka haramun ne su da kokuwa da dambe da sharo ko ba aza komai ba su haramun. In an aza haramci ya ƙara yawa. Haramun plus. In an aza wani abu, haramun plus ke.
Malam, akwai waɗanda aka aza kujera haji.
Eh. Kwarai da gaske. Haka ne, wani har kujerar Makka ana mai kyauta. Duka haramun ne. Eh, ba daidai ba ne. Da haka mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Mu musulmai muna da tsari, ba haka ne abubuwan mu suke tafiya ba yadda kawai mu haka kafirai na cikin mu da tura suna ta abubuwa. A mu muna da tsari, su sake suke. Barin tsari, babu wani addinin da adda tsarin bayan sallah da kaza ibada kuma a ce rayuwa ga yadda ake ga kaza sai addinin musulunci.
Malam, wanda an ka biya ma kujerar haji wurin dambe ko kokowa akwai haji ne?
Eh, ya haji ne yake wanda aka biya ma kujerar Makka wurin dambe ko kokowa ko ƙwallo kaza, ya haji yake? Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah tsarkakakke ne, shi baya karɓa sai abin da yake tsarkakakke. Eh, illa ce wannan. Mu yi ƙoƙari mu mai da al'amuran mu ga abin da suke. Daga wasu ma sun mai da wannan sana'a, da ita aka ci, da ita aka sha, a yi gini, a yi aure, a yi komi. Ha a ba wasu. Wannan duk illa ne. To shi abin da takarda ta kunsa wancan sati cewa a tunatar da mutane, mun tunatar a gurguje. Yau da gobe ayoyi insha Allah za mu cimma ayoyi da hadisai masu magana akan caca. Akwai ayoyi, akwai hadisai, akwai maganganun magabata. Illa ne. Cacan nan da kaji an ce da karama da babba duk tashi. Babu wani bambanci. Da ta dauri da ta zamani duka caca caca, duk hanyar da ake samun kuɗi haka kawai bulus haramun ne a hana. Sai da umfani na an sha abin umfani na baka, kayan yin aiki na baka, ka bani kyauta, ka bani sadaka, ka haka ake. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ce akwai wani tsari da Turawa suka fito da shi na waya wanda aka ce ma crypto business.
Ta. Ta.
Kamar coins da za ka saya.
Na'am.
Kai dai baka san abin da coins ba. Iyaka an ce ma coins.
Na'am.
Kila coin guda 5,000 yake.
Ta.
Sai ka sa 5,000 ka sai coin guda.
Ta.
Bayan kwana 3 sai ka ji an ce ma coins ɗinka ya koma 20,000.
Na'am.
Sai ka sai sai. Ga kasuwar za a sai a baka 20,000.
Sai a sai coins.
Eh. So ya
A dama, filin wuri.
Kana iya zuwa ga kuɗin da sun ya dawo kila 300. Bai kai ga
Kenan ana iya zuwa a mutum ya ga sun zuwa ne. Dama haka caca take. Eh, mun ji abin da mai magana ke magana. Cewa ana yin wannan a waya, wai magana coins ga su, ga yadda zaka sai su, ga yadda zaka kana iya saye, kana iya saida. Kana iya sayan duk guda a ce 5,000 kila misali, ko kasa ga biyar ko sama. Kuma ana nan sai a ce ma wannan da ka sayi 5,000 yanzu ya koma 20,000. Ko ya kai 50 ko kaza. Wani ya ce kana iya ya dawo ma kasa, ba ka sai 5,000 ba a ce ba ya dawo 300. Mun gane abin sosai. Ko a ce a'a su 20,000 ɗin da aka gare ka yanzu wani ya sai su. Sun zama dubu nawa? Kila 40. Ta ko 25 ko 23. Ka taɓa gani ana sayar da kuɗi da kuɗi, ai shi ne riba. Ba a yi. Ba a yi haka ɗai kuɗi in baka 10,000 ka bani 15,000. Ba a yi. Haram. Ba a yi wannan. Wa alaikum salam. Na'am.
Allah, kamar mutum direba ne haka. Irin kamfani.
Na'am.
To akan ɗan aka sa mai kamar za a tura mutum irin Maiduguri haka. Akan iya baka lita dubu da 150. 1,150.
Na'am.
Sai ka je, abin da suka nuni su baka ka je ka dawo. Sai ka je ka dawo. Sai man ya rage. Sai ka ɗiba ka saida. To wannan bayani.
Haramun ne. Haramun ne. Don aikin da mutum kai kamfani, ai duk wata ana biyan shi. Mai tambaya ce kamar mutum direban kamfani ne.
A sama mutum mai wanda zai je kamar Maiduguri ko akasin Maiduguri, ya je ya dawo. To kuma man da aka zuba zai kai mota har ta dawo, ka dawo kamfani lafiya lau akwai mai. To sai mutum ya ɗiba cikin man. Ganin ko ya ɗiba zai saida kuma zai rage mai kuma zai iso. To yaya man da mutum ya ɗiba ya saida haramun ne? Sai mu
Mallam, sun san da ana saida.
A ba sun san da ana saida an magana. Cewa suka yi ga mai nan mun sama, ba sai ka dawo da shi ba? Sun san ana saidawa da ba, ai in san ana yaudara ta in ƙyale, wannan wani abu na daban. Kila ban san yadda zan yi ba in hana. Na gane amma ban san yadda zan yi ba. Da sauransu. Da kaga wannan daban. Amma cewa an cika wa mutum ai ma full tank zai kai ka ya dawo da kai har ya rage, ba matsala. Ko da ko kun ɗiba ciki kun kaza ba komi, to wannan shi za a ce yanzu ya halatta. Amma mota ta na sa mai, ka ja mota ta ka je gari kaza, ga kuɗin jan da za ka yi, babu ruwanka da mai. Ko mai rage cikin mota, kayan mota ta kai. Ya haka ake shi ne. Kuskure. Duk dai ba wani abu ba ne ya shiga shara ne ba shara. Abin nan da mai alherin faɗa shi ne abuwa mai cewa bai halatta ga musulmi baligi mai hankali ya aikata wani aiki sai ya san hukunci Allah, to shi ba mai. Abin da kowa ke so kawai samu jari ya faɗa kasuwa kawai. In samu ɗaya aikin da zan samu kuɗi. To yanzu aikin ga da na samu ko kasuwancin da zan ko kazan da zan bayan na san wajibai na wurin ibada, to dole ne in je in tambayi malamai, to yanzu ga hanyar cin kuɗi na ya kamata in ga hanyar da zai iya cin abinci na. Shi ko irin wannan abu me ya daidai mai ba sai a ce mutum to wuce. Direba kaza za ka iya, to ga abin da za ka ga haram ga halal. To daga nan kaga mutum zai rinka tafiya akan daidai. To ba mu yi. Kowa ya samu da kuɗi ka zo mai yawa ta yi. Ba rane ƙoƙarin ma ya kai ko halal na ma sai ya ɓalle wata hanya inda ba haram ba zai shigo ya so ya ta. Ba daidai ba ne ba. Allah ya tsare mu, Allah ya sauka. Don haka mu ji tsoron Allah, mazan mu da mata mu daina caca. Manya da ƙanana mu daina caca. Haramun ce, tana cikin manya-manyan zunubai. Da kowane nau'i na ta da mun ka san giya, ba sai giya kwalba ɗaya ba sai burkutu ba ɗaya ba, duk abin da ke sa maye giya ne. To haka nan duk abin da hanyar da duk ake cin kuɗin wani ba tare da wata wahala ba, ba kasuwanci kai ba, saye kai ba, saidawa ba, to shi ke an tashi da sunan ai wasa ce kawai, caca ce. Mu kiyaye wannan. Komai mutum ya samu sai ya koma tutar babu, sai mutum ya yi hasara. Kuma da ka garwaya su da abin da an gare ka halal, ko babanka ya baka kyautar 100,000, ka haɗa ka ci wasu 50,000 na cacan nan na waya ko kaza, wai za ka yi kasuwanci, yau da gobe za ka ga sun koma ƙurmus, ka haɗa halal da haram sai ta canje su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.